الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren 15 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 13 ga watan biyu shekara 2025. Insha Allah wannan kuma shine kaset na 651 cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Allah ka azurta mu karatun hadisan manzon ka alaihi salatu wasalam da aiki da su da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa. Allah ka idanihin malam, Allah ka jiƙa malam, kuma Allah ka samu ƙare lafiya. To muna babu bayanin kitabu zakati, babu bayanin taglid uqubati man la yu'addi zakat. A jiya mun kwana hadisin Abu Quraibin. Yau za mu tashi hadisi da Malik ce qala haddathana Abdurrahman bin Sallam al-Jumahi qala haddathana Ar-Rabi'u yani ibn Muslim an Muhammad bin Ziyad an Abi Hurairah radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: ما يسرني أن لي أحدا ذهبا تأتي علي ثلاثة وعندي منه دينار إلا دينار أرصده لدين علي. Malai ce Abdurrahman dan Sallami ba shi hadisi aljumahi daga Rabi' dan Muslim daga Muhammad dan Ziyad daga Abu Huraira, Allah kara masa yarda. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, balle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce ma yasurruni anna li uhudan dhahaban, ba zai faranta mu rai ba a ce ina da dutsen Uhudu na zinare, ina da zinaren da ya kai dutsen Uhudu. Ka dai duba girman dutse na Uhudu, a ce zinare gaba ɗaya, annabi ce ba zai faranta mai rai ba. Ta'ti alayya thalathatu, a samu kwanaki uku su zo gare ni su wuce, wa indi minhu dinarun, ya zama ina da dinare ɗaya daga cikin wannan girman dutsen Uhud na zinare ɗin. Wato ba zai faranta mai zama yana da saura ba kenan. Kenan me zai faranta mai rai? Ya zama kwanakin sun zo kuma sun tarar da an gama rabar da wannan zinare gaba ɗayan shi fi sabilillah. Sai ya ce illa dinarun arsuduhu lidainin alayya, in har zai iya wace kwana ku to sai dai dinarin da zan ajiye saboda wani bashi da yake kai na in biya. Jama'a kun gane hadisin ko? Wato annabi yana nuna cewa duk abin da zai iya samu shi imanin sa ya kai ga zai iya rabar da shi ko mun girman wannan tarin dukiya din. Allah samu dace.
Malam cewa haddasana Muhammad bin Bashar حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن محمد بن زياد قال سمعت أبا هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بمثله. Muslim ya sake samu hadisin daga Muhammad dan Bashar, shi kuma daga Muhammad dan Ja'far, daga shi kuma Shu'ba, shi kuma daga Muhammad dan Ziyad, daga ya ce yaji Abu Huraira Allah ƙara masa yarda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce bi mithlihi, da irin hadisin da ya gabata. Malaci qala haddathana Habib Yahya wa Abubakar ibn Abi Shayba wa ibn Numair wa Abu Kurayb kulluhum an Abi Muawiya. Qala Yahya akhbarana Abu Muawiya an al-A'mash an Zaid bin Wahab an Abi Dharr qala كنت أمشي مع النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم في حرة المدينة عشاء ونحن ننظر إلى أحد، فقال لي رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: يا أبا ذر. قلت: لبيك يا رسول الله. قال: ما أحب أن أحدا ذاك عندي ذهب أمسى ثلاثة عندي منه دينار إلا دينارا أرصده لدين إلا أقول به في عباد الله هكذا حثى بين يديه وهكذا عن يمينه وهكذا عن شماله. قال: ثم مشينا فقال: يا أبا ذر. قلت: لبيك يا رسول الله. قال: إن الأكثرين هم الأقلون يوم القيامة إلا من قال هكذا وهكذا وهكذا مثل ما صنع في المرة الأولى. قال: ثم مشينا قال: يا أبا ذر، كما أنت حتى آتيك. قال: فانطلق حتى توارى عني. قال: سمعت لغطا وسمعت صوتا، ثم قلت قال: فقلت لعل رسول الله صلى الله عليه وسلم عرض له. قال: فهممت أن أتبعه. قال: ثم ذكرت قوله: لا تبرح حتى آتيك. قال: فانتظرته فلما جاء ذكرت له ذلك الذي سمعت. قال: فقال: ذاك جبريل أتاني فقال: من مات من أمتك لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. قال: قلت: وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق. Imam Bukhari Muslim yake cewa haddasana Yahya bin Yahya, Malam Yahya dan Yahya ya ba da hadisi at-Tamimi, wa Abubakar ibn Abi Shayba, da Malam Abubakar ibn Abi Shayba, wa ibn Numair, da Muhammad dan Abdullahi dan Numairu, wa Abu Kuraib, da Malam Abu Kuraib Muhammad ibn Ala. Su hudun nan malaman kakaf sun kantar da Imam Muslim wannan hadisi din, kuma dukansu aka yi sa malaman sun samu daga Abu Muawiya. An fahimta? An Abi Muawiya, daga Abi Muawiya. Qala Yahya, malamin shi na farko yake cewa akhbarana Abu Muawiya, Abu Muawiya ba mu hadisi, an al-Amash, daga Imam Amash, an Zaid bin Wahab, daga Zaid dan Wahab, an Abi Dharr radiyallahu anhu, daga Abu Dharr Allah ƙara masa yarda. Qala, ya ce wato shi Abu Dharr yana ga cikin fudala'us sahaba, wato sabai masu falala da darajoji ƙwarai da gaske. Mutum ne wanda Allah ya taimake shi baya shayin faɗin gaskiya ko me za ta jawo mashi. Ko mutum ne wanda ke da zuhudu, mai tsantseni na ƙarshe da gudun duniya, masu yawan bauta. Ina fata kun fahimci wannan abun. Da aka bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda ya ga dan yawan canjin abu da bai gane ba, ba khalifa kowa sai ya fito ce bai yadda ba, ce wannan kun canza da kaza kaza. Har ya koma Sham, daga Sham suka ko aka dawo da shi Madina. Yana ƙasar Sham suka samu ta taɓa da gwamnan Sham shine Muawiya. Muawiya ko sai da Usman, Abu Zar ya hana mu sakata a can fa.
Ya ce to ka aiko min da shi. Abu Zar ya zo, Usman nan ma aka zauna a Madina, nan ma kullum wa'azi Abu Zar yake yi. Ina fatan fahimta. Nan fa ba a daidai ba, nan kaza, nan kaza, haka aka yi ta ƙarshe dai aka ce to yalla bai, in dai ba damuwa ka koma rabi za ka zauna mana can. Wani ɗan ƙauye ne sai ce to shikenan, amma dai ina gari ba dai zan gani in shiru, ko za ku sa wuƙa ku yanka ni sai na faɗa. Inda a sa wuƙa a faɗa yanka sai ya faɗa. Ina fatan fahimta. To dama annabi ya masa addu'a cewa Allah ji ƙanshi, zai rayu shi kaɗai ya mutu shi kaɗai, mumini su binne shi. Da aka can da kuma ɗan ƙauye ɗan gidan shi ƴan bukka shi da matar shi kawai suna zaune suna bautar Allah abunsu. Ciwon kama shi rasu, ba ta iya kintsa shi ba. Ana nan sai ga wasu baƙi sun zo wucewa kawai shi kenan. Sai ce ga abin da suka zo na su ne suka mai wankan gawa, suka mai jana'iza, suka mai komai. To kaga waɗannan mutane ai sun more da aka ce da su yadfanuhul mu'minuna, su ma sun samu albarka da falala kenan. Yana da tarihi da yawa sosai wajen tsayawa gaskiya. Za ku fahimci wani abun ko? To amma duk da haka dai ne annabi ya bashi appointment, annabi ya ce ba zan baka ba. Me yasa? Sai ce naka da'if akan wajen tsawa gaskiya da ni kana da ƙarfi, amma a maganar wajen kuma shugabanci kana da rauni a wannan wajen, da haka ba zan baka wannan shugabanci din ba. Jawo kun gane wannan abu? Yawwa. Da haka Ibn Taymiya ke bar a cikin siyasatin shar'iyya, in aka zo wajen naɗa mukamai akan kalli ability na abubuwa. Idan abu yana buƙatar ilimi ne, to mai ilimi ake nema a ba. Ina fatan fahimci wani abu. Sallah ce za ku naɗa sai ku san wanda yake da ilimi da sanin sallah da sanin shige da fice da abubuwa. Kun gane? Yawa, duk abin da yake buƙatar ilimi na shari'a to wanda ya san ilimin shi za a ba. Amma wanda yake buƙatar ilimin rayuwa sai zama ga wannan da ilimin rayuwa amma wannan kuma ilimin shari'a ya sani, to ba za a ba mai ilimin shari'a ɗin ba, saba mai ilimin mene? Mai ilimin rayuwa ɗin. Jihadi za a tafi, wannan akwai har da Ƙur'ani, akwai sallah dare, akwai kukan ƙirjin tsoron Allah, masha Allah. Ko? To ya san hukunce-hukuncen jihadi da hukuncin jizya, amma yadda ake shirya kai hari da noƙewa da sara da suka, shi kuma da'ifin a nan wajen. To za a ba mukamin a wajen? Eh? Wanda ya kai hari ya san lokacin kaiwa, ya san lokacin kwanto, ya san lokacin kaza, iya kaza, to a nan shi ya kamata a ba kwamandanci. Shine Ibn Taymiyyah ce haka za a yi. Shine falsafa Abubakar Siddiq, Allah ƙara masa yadda, da ya naɗa Khalid ibn Walid a kwamandancin da yake akwai irin su Abu Ubaida ibn Jarrah a ciki. Allah sa kun gane. Haka annabi ya naɗa kwamanda Amr bin As, alhalin a cikin kwamandojin akwai sojin, akwai Abubakar da Umar a ciki kuma. Saboda inda aka tura shi yana da dangantaka da su da wasu strategy, wasu abin annabi ya kalla. So ba kawai naɗa shugabanci ba haka kawai ake abin nan ba kawai, akwai abin da ake kallo sosai. Allah za kun fahimta. Ƙarshen ta shi Abu Zar inda an naɗa shi, in ka zo ka canza ginin ka fenti, ce wannan asarar kuɗi ne ma, dan me za ka yi haka ko ba haka ba? Saboda shi ya riga sallama duniya gaba ɗaya. So akwai abin da ake kallo sosai akai. Yanzu kaga kuma in dai gwamnatin musulunci ce to tana kallon abubuwa ɗin, amma zaman da muke na gwamnatocin da ake wa'annan, ka san wannan mulkin da muke shi ba ma dimokuraɗiyya ɗin ba ce, ana dai ce mashi dimokuraɗiyya. Irin mulkin da muke gani a Najeriya da duniya yanzu sunan shi dimokuraɗiyya. In ka je ka duba definition na dimokuraɗiyya kuma ba za ga ya sha bamban da abin da ake gudanarwa. Totally ba iri ɗaya ba ne da abin da ake cewa mai dimokuraɗiyya, government to the people. Yanzu wannan gwamnati an yi ta ne saboda mu, gwamnatocin da suke gudanuwa a duniya yanzu, musamman na Najeriya, ɗauki Najeriya musamman misali, saboda gwamnatin mu ce. Eh, in gwamnati ce aka ga duk abin da a maslaha mu za a yi, ba maslaha kansu ba. Amma ce 'yan ƙasa suna fama da yunwa, suna fama da hawa farashi da gigicewa da tsoro, kuna siyo kanku jiragen sama da jiragen ruwa, kuna azurta kanku, kuna kaza kuna kaza, ba lissafin abin nan, ba wani abu na ci gaba. Ai kaga bai zama gwamnati dan mutane ba. Amma ku duk abin da kuke ba abin da ya samu, ba wani tsoro ke faruwa a cikin ku, ba wata matsala kuke fuskanta a rayuwa.
Na ba wani gwamnati wai shi samun shi ya ragu ko yana fama da matsala. Da yana iya sayan naman 5,000 a ci a sati, yanzu ya koma na 300 yake siye. Ba wanda ce maka wannan abin. Sannan duk abin za a yi shi kenan sai sun kalli me yana samu. Yanzu da za ka samu wani project daga wata ƙasa wanda Najeriya za ta amfana, ka kawo mutanen shugabannin Najeriya nan, abin za su fara cewa to menene nasu a ciki? Tambayar farko ke na me nasu? Idan har bai gamsar da su ba, to sai dai a yi haihuwar guzuma ya kanci kai ya fi haihuwar guzuma ma, sai dai a ragas a rasa gaba ɗaya. Eh, a fasa kowa ya rasa, ya zama su kuɗin su koma can ƙasashen da suka aiko da su, su kuma nan ba a yi a Najeriya ba. Wallahi in mutanen Najeriya sun san abin da ake masa a saman nan, za su yi Allah ya babu iyaka. To kaga ba gwamnati ba ta mutane ba ce, wani abu na to amma a tsari da musulunci na tafiyar da muka gani wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ka akwai cikakken adalci da kuma kyautatawa, da duk wanda aka ba mukami ba zai shiga tozarci da wulakanci ba. Amma mu yanzu ka zo ka samu aikin gwamnati, ka zo ka zauna kana aiki, ka ce kai ka tsara gaskiya, in ba ya sa ba sai ka koma ka ƙare rayuka da dana sani. Shine za ka gama ritaya, ka kai AC na 'yan sanda ko ka kai PC ko menene gaba ɗaya, ka yi ritaya, kuɗin da za a baka ya gagara. Kuɗin za a sallame ka na aiki ba fa nasu ba ne fa, naka ne fa ka tara fa. Ni ban taɓa ganin irin abun in ba Najeriya ba. Kana aiki an ce ana cire maka 25% ne ko 30 ne jama'a? Ba ma'aikatan gwamnati ne a nan wajen? Nawa ne? 7 ko? 7% ne ba Obasanjo ya ƙara ba? 18 ne ko? Yawwa. Duk albashin ka za cire maka 18 ɗin nan, an ce wai in aka cire kuma yana can ana juya su, ba wasu ake ajiye a bankin ba, kuma ko a bankin aka ajiye ai karuwa suke dai. Ka shekara 30 ana maka wannan ajiya din saboda a raina maka wayo, kai ba za ka yi ajiyar ba. Sai ka gama wannan ajiya ta shekara 30, ka zo ka yi ritaya, sai ka ce ina kuɗin naka, sai a ce wai ka jira. Ai kamata yau kai ka rubuta ritaya ko aka maka ritaya, gobe ka kuɗinka gaba ɗaya, ko a maka ritaya da kuɗinka gaba ɗaya. Sannan ina ribar da aka samu ta wannan abin da aka abin nan ɗin, haka za a yi shi kenan. Wani wallahi ni na san mutane da sun mutu ba su gajiyar wannan me ake ce da shi ne da turanci? Garatuti ko? To wallahi akwai wanda sun mutu ba su gajiyar wannan garatuti ɗin ba. Sun kwanta sun mutu, sun bi, sun bi, sun ƙara bi, sun bi, wallahi sun gama sun mutu, baƙin ciki, faɗa kullum su da iyalansu. Gaskiya shugabanni kuna da aiki Allah, amma abin da ke faruwa gani kuke kawai ba wata matsala. Amma Allah ya ce ala yazunu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim. Suna tsammanin ba ranar ƙin dillanci ne, to akwai ranar ƙin dillanci wallahi. Kaga mutum ya gama gashi na cikin wulaƙanci tozarci. Amma khalifanci na musulunci ba haka ake ba. Ku duba Sayyidina Umar, in ka je zai ɗauke maka za a ɗauke maka, za a baka za a baka damammaki yadda ba za a baka dama kai sata ba. Amma duk wanda ya kama aiki so yake, kuma ba a sa'a ba sai ya gama aikin da dana sani, shekara 30 ɗin shi kuma yana dana sani. Allah dai shi kyauta. Amma can sama fa suna ta ƙara sama sama, na ƙasa kuma suna ta ƙara ƙasa ƙasa. Allah shi kyauta. Mu dai abin da muke wannan, inda za su ji mu matsalar duk abin da muke faɗa a gaban ƴan uwanmu ustazai da talakawa muke wannan magana. Da sai mu ce su ji tsoron Allah, dukiyar gwamnati ta jama'a ce, ba tasu bace su kaɗai. Kuma inda suke amanan al'umma ce. Layi mutane suke suna cewa dangwala wani wani, eh kai ka wakilce mu, wani mun baka amana. Haka mutane suke, mata da maza, abu layi, ba kuma kuɗi ka ba su ba, rana za su sha. Ina fatan fa suna dangwala Ka ringa tuna wannan dangwala a matsayin amana suke baka. Ka je lahira shikenan ka zo a matsayin duk ka cuci idan masu dangwala. To wanda ba su dangwalan ba su ma duk sai ka kaci amana, duk sai kai bayanan alkiyama. Kun bayyanta? To amma matsalar duk abin da a faɗa sai mu faɗa kanmu dama dama ko da ke ba a gane din cikin dama ba ma wani mai mukamin za a ci shi abin nan za a mai wani hisabi akan wannan abin. Su kuma suna can sun doɗe kunnensu, in ma sun ji sai su ɗauka zagin su ake. Shi wannan malamin zage-zage iya wa'azi ai da hikima ake. To ba mu sanya zan faɗa ba. Ya hikima take? Shi da ƙiga muku gaskiya? A faɗi abin da kuke so shine hikima. Su a wajensu ba duk malamin zai ce ai kuna ƙoƙari mutane suna yaba, to shine malamin Allah. Duk malamin zai ce eh kun yi ƙoƙari waje kaza waje kaza kuma ba daidai ne ku gyara, to wannan ba na Allah ba ne. Eh, ba na Allah ba ne a wajensu. Kuma wasu malaman sun yarda akan haka haka ake tafiya da malantarsu da ƙur'aninsu da hadisin suna gyara rayuwar zalunci ta waɗansu mutane. Da malantarsu da ƙur'ani da hadisi suna raya mene zaluncin waɗansu mutane. Su kuma masu zalunci na hidda ɗan ya fita musu kuma ba su komai za su yi arziki da shi ba. A je lahira mutum ya ci gidansu wallahi. To Allah dai ka tsare mu. Abin da ya kamata hatta ku mutane su masu zaɓe suwa mun sha ga muku shine ko ƙoƙari ku ringa zaɓe bisa amana. Waye ake da tsammanin zai iya yi? Shi yasa siyasar Najeriya idan ba a wacce kali da wani abu mai suna delegate ba, kaga delegate to suna ga cin matsalar siyasar Najeriya. Domin dole su za su bar ɗan takara, shi kuma sai ya yi su dole wanda ya fi farashi to yawwa. To kaga ashe mutane ba su ke fida ɗanta, ba su ke zaɓen shugabanni ba, delegate ke zaɓa. Delegate za su zaɓa ku a wancan, za su zaɓa a can wajen, su za su fita muku don za ku zaɓa. Dole zaɓi suke ba mutane, ba mutane ke zaɓa. Yanzu an baka zaɓin dole dole ne, ce maka wannan hanya ka ba kwakwalo bani, wannan kuma akwai ƙayoyi, ya rage naka sai ka duba mai kwalle banin za ka taka ko mai ƙayoyin. Haka suke mutane. Shi da sun riga sun zaɓo muku, su ke determine wa zai zama a ciki. Da haka idan wani mutumin kirki zai iya takara, idan bai da kuɗin da zai ba 'yan delegate, ya yi aikin banza, da abin da zai ci komin kirkin shi, komin kirkin shi babu zai iya yi. To kaga ai da sauran gyara kenan. Allah dai sa mu dace. To Abu Zar sai ce, ya ce an Abi Zar, daga Abu Zar sai ce kuntu amshi ma annabi sallallahu alaihi wasallama fi harratil Madina. Na kasance na tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a harra ta garin Madina. Harra sunan wani waje ne a garin Madina wanda ke ɗauke da duwatsu baƙaƙe masu ɗaukan zafi. Kun gane? Yankin duwatsu ne baƙaƙe masu yankan zafi. A Madina akwai harra sharqiyya, akwai harra garbiya, wato gabashi da yammacin garin duk akwai wannan harra ɗin. Da aka ce ina wani, aka ce zahaba na hawal harra, sai a ce ayyatu harra, wace a ce sharqiyya, to an san da ka nufa. To ce muna tafiya da manzon Allah a wannan waje isha'an da yammaci, wa nahnu nanzuru ila Uhud, muna kallon Uhud. Fa qala li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni ya Abu Dharr, ya kai Abu Dharr. Qala sai ce qultu labbaika ya rasulullah, nace ina amsa ya manzon Allah. Qala sai ce ma uhibbu anna uhudan zaka indi zahabu, ba na so ya zama wancan dutsen Uhud da kake gani ya zama dinare a wajena. Amsa salisatan, in wuni na uku, indi minhu dinari, ya zama akwai dinari guda ɗaya a wajena. Illa dinaran arsuduhu lidaini, sai fa dinaran da zan katange shi, zan ajiye shi saboda bashi. Illa an aqula fi ibadillahi hakaza, to abin zai faranta min rai kadai Shine in faɗa in aikata. Jiya na ce muku aqula yana nufin af'ala kenan ko? In aikata haka da wannan dinari din. Hasa baina yadayhi, annabi sai kaman ya kamfata ya ɗiba zuba a gaban shi haka, ma'ana sai dai ya dinga ɗiba tashi. Kun fahimta? Sai ce wa an yaminihi, da damansa, wa haka za an shimali, da kuma haka ɓangaren damansa. Ya ce to abin da ya faranta mun rai kenan. Kuma ba abin da yake mai faranta rai irin kana dukiya ka zo kana miƙawa. Ba abin da yake haka daɗi ga arziki a ce kana ɗiba kana miƙawa. Amma mai riƙewa kullum cikin damuwa yake. Kun samu mamaki ba? Shi mai riƙewa marowaci kenan. Idan ya ga mai bayarwa sai ringa jin ƙunci a rayuwar shi. Ko kullum abin nan sai ringa zargin wancan bai san ƙimar dukiya ba. Juwa ne nake wasa da arziki, bai san darajar dukiya ba. Wani bai san abin nan, ai baka iya wa mutane, ai na Allah baya da yawa. Kalmomin su kenan, na Allah bai da kaɗan kai, na Allah baya kaɗan. Mutane baka iya musu, dawa zai iya musu. Amma abin da annabi ya ce shine in ba da, shine farin cikin raina, hagu da dama, gabas zai mamimika. Amma za ga wasu kenan su da haka annabi ya ce shi wanda yake mumini duk sanda ya ba da arziki sai ka ga ƙirjin shi ya ƙara faɗi, ya ƙara jin walwala. Shi ko marowaci duk sanda ya yunƙura zai ba da, annabi ce sai ya zama mai kamar wata riga ƙarfe ne. Riga ƙarfen da ta zo za ta zai sa ta ta tsaya mai a iya ƙirji, yana ta kicin kicin ya miƙa hannun ya ƙara, sai ga bai iya bayarwa. Ko ya muku alƙawari kun tara mar ƙasa ya ce ku zo gobe, wallahi ba zai iya ba. Za ku zo gobe 100, gobe guda 100 ba zai ba ku ba, sai kun gaji kun ta kun ba da wani abin nan. Shi sa ka saba wa kanka da anshi miƙa miƙa, wallahi ka saba da badawa, ka ba bayin Allah mabukata. Wannan shine tafiyar da karantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga cin abin da annabi ya ce yana gudan mana shine shuh, tsananin rowa tsiya yana gudan mana wani abu. Allah shi kyauta. Ni an wata ruwa ma da nake gani ta mata mamaki jama'a. Wannan ruwa ce ko mugunta? Shine mutum ya zama yana wani position da zai taimaki mutane da kuɗin gwamnati, har ya gama position mutane suna neman taimakon ƙi yadda ya masu. To wannan menene, rowa ko mugunta? Wato mugunta, wato rowa plus kenan. Rowa plus mana shine kana kujera yanzu na nan wajen halal malak ba wani abu fa, zan iya taimakon mutanen kaza, sai mutanen unguwarmu ko kuma dangina su zo gaishe ni. Wane eh ba mun zo mu maka taya ka murna ne ka samu ofis kaza, Allah sa albarka, Allah kaza, Allah tsare kai, kawo ɗaukaka, suna ta murna nasu ya samu. Ke to kaga aiki da Allah daga dai wannan zuwan za a zo an ga gaya mun, saboda ayyukan ba na zama ba ne, kuma akwai da saboda kaza da kaza da kaza. Shikenan yau ɗauki naira 200,000 ba su kuɗin mu, in suka karɓa bai ce naira 7,000 bakwai ba. Tun daga nan har Abuja ko har Kaduna ko Kano sai da to shikenan shi da su kuma shikenan in su to yan labai wancan za ta aure sai ce to babu komai ga 50,000 nan wani zai kawo muku, in ma ya ba da kenan. Wannan ni ban san irin wannan bakarowa din ba. Idan Allah ya baka malam kana dama kai abubuwa da yawa wallahi wanda ya halasta. Kun ga su mutanen da suke muke zargi mu ce 'yan kudu ba wai ba sa cin kuɗi ba ne fa, suna cin kuɗi fiye da muke cin kuɗi 'yan arewa, sai dan baka zauna tare da su ba. Amma kuma suna da ƙwarin su in wata hanya ta zo da ba su ta shafa ba su buɗe mutanen su samu. Yemi sun baji har mutane har kasuwar gaban mutanen sa fa cewa ku zo akwai bashin gwamnati gashi na za a ba da. Yana deputy, yana mataimakin shugaban ƙasa. Daga kudu sai ga wani sanata ya ɗebo mutane guda 100 ya ajiye su a wani gida. Ana Nasir za ta ba da bashi kuma yana processing, yana ta kashe kuɗi. Ka akwai kuɗaɗen da za a je na yankin arewa ne a yi banza da su a cikin a banki.
Ajiye su a banki suna nan dankare. Mutanen arewa sun isa ya san sai 'yan kudu su zo su ranci wa'annan kuɗin su taimaki mutanensu. A nan Najeriya ake wani, a wannan arewa ake wannan masifa ɗin. Mu ta kuka 'yan kudu, kamar da na faɗa huɗu ba, 'yan kudu kun kyauta, ku ƙara. Wallahi 'yan kudu kun kyauta, tunda mu mun zama mugaye maƙetata. Sai mutum ya gama iskancin shi can sai ya dawo ya samu wani farin carbi ya zo riƙe muku a masallaci, ko shine, ko kuma dan wawaye ne sai ku ce shine shugaban kwamitin masallaci. Wallahi da mutane jin shawara ta, duk wanda ya muku wani abun ko mutuwa sai dai ɗauki gawar shi tafi da kanshi, ya kai kanshi. In zai ɗaura aure ba mai zuwa, in zai aure ba mai zuwa, in yi sallama dan ta musulunci ce amsa mashi wa alaikum salam, ko ya kau da kai. Ha, kai ma ba ka kau da kai ba lokacin da ake neman ka? Wani irin bakin ciki ne wani abu. Dukiya ce ta gwamnati fa. Aka wani aka ce yankin arewa, to ku zo ku mobilizing ɗin mutanen ku yin arewa sai su apply a ba su wannan kuɗin, ba a dawo da wannan kuɗin. Wannan daƙiƙanci ne wani abun. Tun da muka ga ana ba da kuɗin tun lokacin baban gida, mutum da aka je aka kamo. Ina fatan fahimta, wani kuɗi ba akwai bankin manoma da aka yi, ko kuma la Alhaji bankin manoma da aka buɗe a arewacin Najeriya aka ba da bashi, shikenan. Wannan wasu sun dawo su ba dawo kun shikenan su tafi. To wa ku zo ku kai wani abu ya gagara. Taki ne fa gwamnati tarayya ta bayar bana banan nan fa gashi nan, gwamnoni ku zo ku ɗiba, ana ta Allah annabi ku zo ku ɗiba, ko kuma mutanen ku sun ƙi zo su ɗiba fa. Ku zo ku ɗiba ku je ku raba mutanen ku a matsayin bashi, wanda suka dawo da shi sun dawo da shi, kuma suka halaka sun halaka. Ku zo ku ɗiba kawai kuɗin abin da su kawai shine kuɗin mene transfer kawai shine su ɗauka su bayar. Har gara ma su ɗauka ko arhasa sai da shi ma shi, amma ina sun ƙi su ɗauki wannan abin. To mu ne muka iya wannan mugun baƙar rowa ɗin da wannan mugun waɗannan mugunta ɗin. Da haka haka a ta tafiya, in dai wannan tafiya za a yi, to arewa ba yanzu aka fara ganin matsala, sai dai Allah ya kiyaye kawai. Abin da muke takama da shi noma da kiwo, ko ba shi ba ne arzikin? To ina shanunmu suke galima yanzu? Ina shanun Fulani? Ran nan muna tafiya da su wasu mutane a mota, mun je ɗaurin aure mun dawo, ba da su Malam Kabiru ne ma Dr. Asgar. Na ga karmami a tsaye, muna watan February fa, karmami gashi nan a tsaye a gonaki, gashi nan gaba ɗaya gashi. Na ce malam kullu da wani masifa, suka ce ba su gane ba. Na ce ka duba ana wata da tsayawar damuna da tun Nuwamba, kafin Nuwamba ruwa ya ɗauke ko Nuwamba, Disamba, January, February, karmami ba cinye shi ba. Kai ka sa akwai matsala, ba shanu kenan aikin wajen. Na shigo ruwa tun da muke tafiya ba mu ga garken saniya guda ɗaya ba, wanda da idan ka tashi daga nan za ka je Kaduna sai ka gaji da ƙirga garke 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 hagu da dama, ba za su ƙirgu ba. Mai guda 30, mai guda 100, mai guda 50, mai guda 20, mai 200, haka za ka yi ta hangowa. To dai ina suke yanzu? Ina suke? Suna ina? Sun tarkata, sun yauɗe, sun koma kudu, sun koma kudu. Za su dawo ne kuke gani? Ƙarfin tattalin arzikin mai yawa na kuɗi wanda ba a san iyakashi ba, an cuna mana wutar bala'i a yankin arewa. Dole ba yadda suka iya, sun kaɗa shanun sun yi kudu da su. Can akwai ruwa, akwai kaza kaza, akwai ɗan tashin hankali. Wanda suka daɗe suka yi ƙoƙari su ne suka tsaya tsakanin Niger da Benue da Kogi da Kwara, su ne suka ɗan tsaya a yankin arewa kenan. Amma tuni sun shiga kurmi sosai, suna can da shanunsu. Kajin za ka yi ta gani yanzu. Wannan kaga a shugabanni su ba sa kallon na matsala, tunda a jihunsu akwai dala, sock out ɗinsu akwai dala. Sannan another thing kuma a nan wajen shine nomar da muke tumatir, noman tattasai, Tarugu da muke nomawa, sai sun jira mun gama noma mun ɗiba mun kai masa can, tattalin arzikinmu ko kuma shi ma billions of naira ake juyawa, ake transaction, ko ba haka ba? To in sun ɗauki matakin mene yanzu shine sai a zo a ɗauki mutane daga nan Zaria, daga Katsina, da ina ne, sai a ɗiba sai a je a kai su can kudu ɗin. Sai samu wa'annan 'yan kuɗin suna koya masu mene wa'annan noma da muke yi. Dama ba su iya noman tarugu sai ba da tumatir. Yanzu mutanen muke zuwa can suna koya masu, sai ka ɗauke ka sai a baka 500,000, sai ga ka samu banza. Ka yi wata ɗaya ka ci 500,000, ka samu abin nan. To gobe za su zo arewa su sayi wannan kayan? Sun yi noma tumatir, sun yi noma tattasai da tarugu, sa zo su siya? Kaga su suna da hankali, shugabanninsu very intelligence, kuma da gaske suke. Sanda aka yi corona da wani lokuta da aka samu yaji aiki, sai ka je ka ga suna tumatir ana sai da kuɗi ƙwara ɗaya da kuɗi mai tsada, albasa kaga ana sayan ta kaman wani abu. Ina ji a ne ce masu ya ce sun gane kurakuransu, za su ɗauki mataki a kai. Na taɓa jin wani fira ta wani mutum daga cikin kudu ɗin, ya kuma sun ɗauka. Amma mu saboda daƙiƙan cewa malam ana nan an zauna, wannan arzikin duk ya zama a banza. Su kuma suna ta gina shi. To ni na goyi ba 'yan kudu su ta gina kansu da gina ƙasansu wallahi. Ko kuma ku goyi baya ba su zama mashirmanta irin mu kuke so su zama? Shi ne mana abin da mutane suke so mana, shi ne su mu ba mu yi ba, ba mu yi kanmu ba, su ma su zama irin haka ɗin. Masu mukami nawa muke da su Abuja yanzu? In an ce 'yan kudu kaza, gwamnonin da suke a Najeriya mafi yawansu 'yan ina ne? To ba sai ɗaukar mataki akan matsalar arewa ba, sai wani ɗan kudu ya zo a ɗauke musu mataki? Tsakanin da Allah, muna da gwamnati mafi yawa 'yan arewa, ba za su iya ɗaukar matakin matsalar arewa ba? Ko kuna nufin kawai sai a jira Tinubu ne zo ɗauki matakin matsalar arewa? In har zai ɗauka, sai ya ga ƙoƙarin mutanen mu tukuna, ya riga sai suke tukuna, ya zo da kaza su ce ba su yadda ba, ga kaza, ko kuma su ba su shi su to su ma a yi masa kaza. Haka ake ba ni shi ba kamanda kana son kaza, eh to ma muna son kaza. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah dai shi kiyaye. Wannan matsalolin muke fuskanta, Allah mana maganin su. Amma duk daga corrupt shugabanni da muke aikawa majalisa, duk daga cikin wajen Amurka samar da haka, da corrupt gwamnoni da muke samuwa, duk suna haifar da irin abubuwa. Ka samu gwamna ban da shirme ba abin da ya iya, sai ku samu wani dolo a turawa, shine dan majalisa, shine sanata, shine gwamna, shine kaza, dolo mala. Wani makwaɗaici, mugun makwaɗaici, sai ku zuwa shine abin nan, saboda delegate sun fito ce shine iya ba su kuɗi. Ba zai a ce cikin ba mutanen kirki, wallahi wallahi akwai mutanen kirki a cikinmu, kuma akwai wanda sun kware sun iya a cikinmu, amma tsarin ya blocking ɗinsu, sai a karya wannan tsarin. To yake cewa ƙala, sai ce sun mashaina, sannan muka kama tafiya, in ji Abu Dhar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala ya Abu Dhar, annabi ya ce ya ka Abu Dhar. Qala qultu, nace labbaika ya Rasulullah, ina amsawa gare ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala innal aktharina humul aqalluna yawm al-qiyamah, ya ce mafiya yawa su ne mafiya karanta ranar alkiyama. Yana nufin aktharina mafiya yawan dukiya a lahira, kuma su ne mafiya yawan karanci a gidan aljanna da samun sakamako. Illa man qala hakaza wa hakaza wa hakaza. To sai dai mutum da yake cikin mukthirina din, amma ya ringa yin haka, ya ringa miƙa, yana ta miƙa, to ba zai zama cikin karan masu karanta a cikin aljanna ba. Kun gane? Kenan ba yawan dukiya ne kaɗai illa ba. Me illar? Shine an la taqula hakaza wa hakaza wa hakaza. Idan baka miƙa shine matsalar. Sai ce mithla ma sana fil marratil ula, annabi haka kamar yadda aikata a karan farko.
Sai yake cewa qala thumma mashaina, sannan muka kama tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, hatta qala ko sai ce ya Abazar, haka ne ko? Ya kai Abu Dhar, kama anta hatta atiyaka, ka tsaya nan inda kake har sai na dawo maka. Ina fata kuma ci wannan abin. Ka tsaya nan mene inda kake har sai na dawo maka, kakkafa tashi daga nan wajen. Ƙala ce fan talaq, annabi sai juya tafi, hatta tawara anni, har sai da ya ɓoyu daga gare ni bana ganin shi, shine tawara, ya ɓoyi bana ganin shi. Ƙala ce sami'tu lagadan, sai na ji wani hayaniya, wa sami'tu sautan, kuma sai na ji wani sauti. Fa qala sai qala sai fa qultu, ce la alla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam urida alai, mai wa manzan Allah wasu sun wato sun bujiro masa ko za su cutar da shi ko masu hayaniya an masu wa'azi. Ƙala ce famamtu an attabi'au, sai na yunƙur in bi manzan Allah in ga me ke faruwa. Sun mazakartu qawlo, sai na tuna faɗin da ke ce min la tabra hatta atiyaka, kar ka bar wajen nan sai na dawo maka. Ƙala ce fanta zartu, sai na bi abin da ya faɗa, sai na jira shi. Falamma ja, a lokacin da manzo Allah ya zo, zakartu lahu alladhi sami'tu, sai na ambata mai abin da ji na hayaniya da kuma sauti. Qala sai ce fa qala zaka jibrilun atani, wannan sauti da gaji muna magana ba wannan hayaniyar ba kenan, sauti na aljanu ne da aka ji aka masu wazi, wannan lagar din kenan, sauti kuma magana ce ta Jibrilu. Har sai da aka kusa da shi abin nan Abu Dharr ma ya ga annabi yana ma magana amma bai ji mai magana ba. Kun fahimta? To Jibril ya zo min faƙala sai ce man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an, duk wanda ya mutu cikin al'ummarka alhalin baya hada Allah da wani, dakhala aljannata, wannan mutum ya shiga aljanna. Qala ya ce fa qultu, sai annabi ya ce wa in zana wa in saraka, ko da yayi zina yayi sata ba zai shiga wuta ba? Qala mala'ika ya ce wa in zana wa in saraka, ko yayi zina yayi sata, idan dai da tauhidi tare da shi, to wannan mutumi fa ba zai shiga wuta ba. Jama'a kun fahimci abin ko? To bari mu ƙara su karanta hadisan sai mu dawo mu bi sharhin wannan matsalolin gaba ɗaya, saboda akwai abin da ke buƙatar tattauna mai tsawo a kai ko? Malace qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Jarir an Abdul Aziz wa huwa ibn Rafi Rufai'in an Zaid bin Wahab an Abi Dharr qala kharajtu laylatan ma'a an-nabi min الليالي فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي وحده ليس معه إنسان. قال فظننت أنه يكره أن يمشي معه أحد. قال فجعلت أمشي في ظل القمر فالتفت فرآني فقال من هذا؟ قلت أبو ذر جعلني الله فداك. قال يا أبا ذر تعالى. قال فمشيت معه ساعة فقال إن المكثرين هم المقلون يوم القيامة إلا من أعطاه الله خيرا فنفح فيه بيمينه وشماله وبين يديه ووراءه وعمل فيه خيرا. قال فمشيت معه ساعة فقال اجلس هنا. قال فأجلسني في قاع وحوله حجارة فقال لي اجلس ها هنا حتى أرجع إليك. قال فانطلق في الحرة حتى لا أراه فلبث عني فأطال اللبث. ثم إني سمعته وهو مقبل وهو يقول وإن زنى وإن سرق وإن سرق وإن زنى. قال فلما جاء لم أصبر فقلت يا نبي الله جعلني الله فداك، جعل الله فداءك، من تكلم في جانب الحرة؟ ما سمعت أحدا يرجو إليك شيئا. قال ذاك جبريل عرض لي في جانب الحرة فقال بشر أمتك أنه من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. فقلت يا جبريل وإن زنى وإن سرق وإن زنى؟ قال نعم. قال قلت وإن سرق وإن زنى؟ قال نعم. قال قلت وإن سرق وإن زنى؟ قال نعم. وإن شرب الخمر. Malam ce haddasana Qutaybah bin Sa'id, Qutaybah dan Sa'id ba da hadisin daga Jariru daga Abu Zizi daga Zaid bin Wahab daga Abu Dhar, Allah kara masa da kale ce Kharajtu laylatan min al-layli, wanda da cikin daraku na fita, fa idza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi wahdahu, ina yawo kawai ce ni cikin da manzo Allah ya tafiya shi kadai, laysa ma'ahu insanun, ba wani mutum tare da shi, shi kadai ke tafiya. Kala ya ce fa zanantu annahu yakrahu an yamshi ma'ahu ahadun, sai na tsammaci cewa manzon Allah yana kyamar wani ya raka shi a tafiya ne, bai son wani su tafiya ta da shi, shi ke tafiya shi kadai kenan. Galiban tafiya manzo Allah kan tafi da wasu kenan. Kala ce faj'altu amshi fi dhillil qamari, sai na ringa tafiya a inuwar wata. Faltafata far'ani, da ya juya sai ya wago sai gani. Fa qala man hadha, sai annabi ya ce waye nan? Wa qultu, ne ce Abu Dharr, Abu Dharr ne. Ja'alani Allahu fida'aka, Allah mai da ni zama fansa gare ka. Qala ce ya Aba Dharr ta'ala, ya ka Abu Dharr ka zo. An fahimta ko? Ta'ala za ku akwai haƙuri a ƙarshe ko? To ana faɗin haka. Qala ce fa mashaitu ma'ahu sa'atan, na yi tafiya ta da manzo Allah ɗan lokaci. Fa qala sai ce innal mukthirina humul muqilluna yawmal qiyama, masu yawan tarin dukiya su ne mafiya ƙarancin sakamako da kuma mafiya karanci a gidan aljanna ranar alkiyama. Illa man a'tahu Allahu khairan, sai fa mutumin da Allah ba shi dukiya, khairan a nan shine dukiya, wanda Allah ba shi dukiya, fa nafaha fihi, sai ringa kyauta, yanga ɗiba yana ba da kyauta a cikin wannan dukiya din, yaminahu wa shimalahu wa baina yadayhi wa wara'ahu, damansa dagunsa, gaban shi da bayansa, ma'ana ta ko ina yana ci da dukiyar. Wa amila fihi khairan, ya ringa aikata aikin alkhairi dukiya, to wannan bai cikin wancan narkon azaba da aka faɗa. Qala ya ce fa mashaitu ma'ahu sa'atan, na yi tafiya tare da manzala tsawon lokaci. Fa qala sai ce ijlis hahuna, zauna nan. Qala fa ajlasani fi qa'in, ya zauna da ni a wani fako waje fili faital, haulahu hijaratun, ba gefen kuma wannan wajen da akwai dirar watsu haka. Fa qala ya ce da ni ijlis hahuna hatta arja ilayka, ka zauna nan fa kakka tashi sai na dawo. Qala ce fan talaka fil harra, annabi ya tafi a cikin wannan harra din, mun bayani mai harra a baya, hatta la arahu, har sai da zama bana ganin shi. Falabisa anni, ya zauna ba tare da ni ba, bana ganin shi. Fa qala lubsa, ya daɗe a wajen inda ya tafi din. Summa inni sami'tu, sannan na ji shi, wa huwa muqbilin, yana dawowa, wa huwa yaqulu, na cewa wa in saraka wa in zana, ko yi sata ya zina. Qala falamma jaa, da annabi ya zo, lam asbir, ban iya daurewa ba. Fa qultu, na ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, ja'alani Allahu fida'aka, Allah mai da ni zama fansa gare ka. Man tukallimu fi janibil harra, wa na ji kana magana shi a gefen wannan harra din. Ma samitu ahadan yarju ilayka shay'an, ni kuma ban ga kowa yana, ban ji wani kowa yana baka amsa, kana cewa in saraka wa in zana wa in zana wa in saraka. Kaga ya kamata a je wani ya ba da amsa kenan. Sai ka je ka mai kana to kaman kana magana kuma ban ga kowa ba. Qala annabi ce zaka Jibrilu, ai mala'ika Jibrilu ne wannan, arada li fi janibil harra, wanda ya bayyana a gare ni a gefen wannan duwatsu din. Fa qala ce Bashir ummataka, annabi ce ka ba da bishara ga al'ummaka, annahu mata la yushriku billahi shay'an, cewa duk wanda ya mutu alhalin baya da Allah da wani, da khalal jannata, wannan mutum ya shiga aljanna. Qultu, sai na ce ya Jibrilu, ya Jibril, wa in saraka wa in zana, ko da ya sata ya zina? Qala na'am. Qala qultu, ya ce wa in saraka wa in zana, ko da ya sata ya zina? Qala ya ce na'am. Qala qultu wa in saraka wa in zana, ko ya sata ya zina? Qala wa in shariba al-khamr, ko da ya hada da giya ma. Ina fatan fahimta, ko da ya hada da shan giya ma, wannan mutumi dai to ba fa zai shiga aljanna fa. Amma sharadin mene? Man mata la yushriku billahi shay'an. To daga nan abu da kamata fahimta, shirka mataki mataki ce. Shirka kala nawa ce? Shirka kala biyu ce. Akwai shirkul akbar, akwai shirkul asgar. Shirka al'akbar ita ce mai koran mutum daga addinin musulunci idan ya yi ta kuma ya san abin da ya an mai wa'azi, dalilai sun bayyana a gare shi, ya kuma ya daure yi. Ba wai sai in yarda abun shirka ba ne fa. Ina fata kun fahimta. Idan kai abin da ke na shirka ne aka yi maka bayani ka ƙi fahimta, wa baka da uzuri fa. Kan mutane suke cewa ko su ma alloli ne, sai a ce masa Allah guda ɗaya ne.
Sun ce a su ma allo ne, ran lahira ma suke da fagen lahira. Sai a ce to amma jawabi kai ka zama mushriki, alƙali rage kawai a kawo gaban ka ya hukunta ka. Shi za ga alƙalan musulunci a wancan zamana can baya suka ringa yanka su Hallaj saboda sun yi ridda masu wa kowa Allah ne. Ina fatan ban da haka shirka a da tana fidda mutum daga addinin musulunci. Haka munafunci akwai nifaqul akbar wanda yana fidda mai shi daga addinin musulunci. Kun gane? To amma akwai shirkul asgar wanda shirka ce fil amal, aiki ne mutum yayi wanda ke arge kama da na mushrikai. Ina fatan fahimta. Annabi ya kira shirka kamar mene? Suka ce yasirur riya, riya wanda ke ba karama ba, ana ce da ita shirka ce ita ma al-asgar. Wasu me ke cewa in ta girma tana zama akbar ita ma. Ku duba alqawlu fi sharh kitabut tauhid yi wannan jawabi din. To ba suka ce wannan abin sai fa ya koru daga wannan abin gaba ɗaya, baya shirka babba baya shirka karama. Sharaɗin kenan na farko. To idan ya zama ya cika wannan ka'ida din, to annabi ke cewa lalle ilallan wannan mutumi zai shiga aljanna. To me ma'ana zai shiga aljanna? Kai akwai hadisan ma da suke nuna cewa in dai mutum ba shirka to Allah zai haramta mai wuta gaba ɗaya. To kuma muna da hadisai da yawa da suke nuna kuma akwai mu'mine da za a tsinto a wuta. Akwai ɗan iskali kenan a nan wajen. Akwai mu'mine da annabi ishara kan mene? Kaman hadisin muflis. Annabi ya ce waye muflis? Suka ce wanda bai da kuɗi. Ina fatan fahimta. Annabi ce ba ku banci abun ba. Muflis shine mutum zo da imani da sallah, ya ati bi salatin wa zakatin wa saumin wa kaza wa kaza. Kun tuna hadisin? Mutum zo gashi yayi sallah, kafiri na sallah ne? Yayi zakka, kafiri baya zakka, da dukkan aikin alkhairi, amma sai zama wa kashe ta mahada wa akhadha mal hadha wa daraba hadha, ya ci zalu wa'annan, sai abu sai a kwashe haƙoƙin mutane a cikin ladan shi ɗin nan da zo da shi. Sai ladan ya ƙare sai zama saura zunubi, sai a kwashe a ƙaro ne zunubin wancan a ƙora masa. Annabi ya ce sun wa ɗariha finnar, sai a cilla gidan wuta. Yanzu kaga wannan musulmi, domin inda ba musulmi da ba ma lissafin wancan ayyukan gaba ɗaya. Kun gane? Inda musulmi ba ma lissafin ne kwata-kwata ayyukan ma gaba ɗaya. Gaban hadisin da annabi ke cewa mafi ƙarancin yan aljanna a gidan aljanna shine za a ninka mai kamar duniyar gida 10. Lowest, wato bai zan cikin na ƙarshe, shine kamar za a ninka mai duniya gida 10. To shi kuma ya za a yi? Shi ma zai fito daga gina za a fito daga gidan wuta, za a fito da shi mataki-mataki da za su tattauna da Allah har Allah fito da shi a sashi a gidan aljanna din. Ina fata ko fahimci wannan abin. To kuma nan annabi ya ce wanda ba shirka ba shiga aljanna ba. To shi sa malamai suka ta ƙoƙarin ba zai shiga wuta ba. To malamai shi suke ƙoƙarin tattauna matsala akan wannan hadisi din, cewa abinda hadisin yake nufi al'amarin, ina ga lokaci ya ƙure kuma gashi mako gaba mai zuwa ba za mu yi karatu ba. Ina ganin daga yau za mu rufe karatun Muslim ɗin nan sai in Allah ya kai mu bayan sallah kenan. Amma a dunkule shine malam suka ce ko dai ya zama ba zai shiga aljanna, zai shiga aljanna amma ko mun daren daɗewa, kamar zuwa hadisi, wasu hadisi sun bayyana haka cewa ko da mutum ya shiga wuta zai dawo shiga aljanna idan dai ba shirka da Allah. To kaga wannan wadih. Kun mu ci abu? Wasu ce kuma abin da ake nufi ɗin nan dai, wato al'amarin shi musulmi mumini mai tsoron Allah mai imani, to yana ga Allah ne maɗaukakin sarki. Idan Allah ya so ya shiga da shi aljanna, idan Allah ya so ya kai shi wuta, amma a ƙarshe dai zai dawo zama ɗan aljanna. Kun gane? Allah ya sa mu dace. To yanzu wannan yana na cewa mutum ya shantake kenan ya ci gaba da iskancin da ya ga dama? Ba haka yake nufi ba. Yana nufin a wasan dokokin Allah duk ba haka yake nufi ba. Duk malamai sun tattauna, wani lokaci ba zai ba mu ba, za mu haƙura da mun zo karatu na gaba saboda a haɗa shi a cikin kasa ya shiga, wanda ya ji wannan hadisan kuma ya ji sauran gaba ɗaya ko da bayani kan murji'anci, wanda su wannan hadisan suka cikin wanda suka taimaki aƙida ta murji'anci.
Ita kuma aqida ta murji'anci tana yaɗuwa har yanzu a cikin mutane, tana ƙara cin wuta, amma da wani usulubi da ba kowa ke iya ganewa ba. Cewa in dai kana da imani ka je kai sharholiya ka baka da matsala. Za mu bayyana cewa wannan kuskure ne. Malamai suka ce hatta kawarijanci, Boko Haram kenan, gara su da murji'awa ma, da khawarijanci gara murji'an, da murji'anci gara khawarijanci. Domin shi ba murji'a yana rusa addini gaba ɗaya, ba khawariji ko nake kuma ya tabbatar sai ya wuce iyaka shi kuma. Za mu tsaya insha Allah ta'ala. Karatun Sahih Muslim dai sai bayan sallah, amma Bukhari yana nan za a yi insha Allah ta'ala. Na'am.
Allah gafarta.
Amin.
Kamar yadda kake cewa wannan murji'ancin yana zuwa da wani salo a wannan zamani.
Na'am.
Malam, sai nake fahimtar har irin wa'annan masu ɗan faira ɗin nan kamar duk suna da
Duk murji'anci ne mana. Malam ke cewa kaman yan faira ɗin nan, yan duk murji'awa ne malam. Duk murji'awa ne masu gan cewa in dai kana da imani, ba haka suka ce ba? Cewa in dai kana son Shehu shikenan ka je kai komai, Allah mun ce maka. In ban da murji'anci me yasa mutum zai faɗa haka? Wani tsoho bakin shi duk gore cewa shikenan in dai kana cikin su shikenan Allah mun ce maka, ko kana sallah ko baka sallah sai ka shiga aljanna. Akwai wanda ce su ma in kaje in baka san Shehu Dahiru Bauchi ba za ka shiga aljanna ba, ko ka je shiga za su ce ba su yadda ba, kuma dole Allah ya saurare su. Saboda hauka kawai, addinin mahaukata. Shi yasa wani suka cewa wai da ɗariƙa da mu duk ɗaya muke, ƙarya ne, mu daban, yan ɗariƙa daban, addinin da muke daban, addinin suke daban. Mu Dahiru Bauchi ba ma yadda mutumin kirki ba ne, ballantana a ce wai in ba ma ka san shi ba ma za ka shiga aljanna ba. Ba wanda ke da iko a gaban Allah alƙiyama, hatta annabawan Allah. Amma su wancan suke wai su ai in aka je lahiran ma aka ce ka shiga aljanna za su ce ba su yadda ba. Kuma suka ce wa da cewa dole kuma a saurare su. Ikon Allah, akwai wanda yake Allah dole? To wannan kuma shine addinin mu da ya kai dan wa Ahlus sunna, ko dai baka san sunna ba ne, ka kallon ka ce wai irin addinin ku ɗaya da su, wai alqur'ani ya haɗa mu, ina qur'ani ya haɗa mu da su? Mu qur'ani ya tsorata da muna tsorata, su kuma suna ƙara ɗiba suna dawa. Fassarar mu da qur'ani daban da su. Su do ta fassarar qur'ani tana kan yan izala ne. Yan izala kamata sun kishi ma. Kallo ɗahir wacin yana magana da inda zo ta aya sai ga ya in me zabi me ta azaba sai bai kan yan izala. Da kuma fassarar qur'ani suke iri ɗaya ne. Jumla ce kawai aka ce ai da duk mai da qur'ani an faɗa, to ƴan qur'ani ma duk ƴan uwanku ne, ƴan wanda ba su da hadisi ba su ma. Amma ba abin da ke fassarar mu daban, yadda ake aiki da qur'ani daban, kuma asali dama makasudin kenan ayi fassara da aiki din. Su Abu Jahl da an duk sai da jumlatan ne kuma je sai abin ga dama, su ma da sun yi da qur'ani. Inda cewa mun yarda daga Allah ne kawai, to amma kuma ka je ka abin ga dama, me za su Abu Jahl sai da su ma? Amma sun san in suka yarda da shi cewa aja alal alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab ma sami'na bi hadha fi mathal akhir in hadha illa ikhtilaq. Sun san akwai aiki, akwai fasara, akwai ras, akwai dokoki, akwai tsare-tsare ciki. Za mu ja burki sai Allah kama. Amma na ce muku akwai karatun Bukhari fa. Abin muke da Allah ka ba mu lada, kurakurum Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.